Hankalin 'yan Najeriya shine yawanci yadda ake samun kuskure da sojoji suke yi, musamman na sama, wajen a kai hari kan 'yan ta'adda, inda abin yake karewa akan fararen hula. Musamman a baya bayan nan an ga abin da ya faru ko a wannan mako a can Jilli. Kamar ko a ɓangaren ku, wasu suna ganin kamar akwai gazawar tattara bayanan sirri da sauransu. Me zaka ce akan irin wannan?
To, na farko bari na yin bayani. Abin da ya faru a Jili ba kuskure ba ne. Mutane ne muka san cewa duk wurin nan, duk wanda suke wurin 'yan hurɗa ne, 'yan ta'adda ne ko 'yan hulɗa da 'yan ta'adda. To kuma mun sha ma mutane bayani kada mu taimaki mutanen nan. Duk wanda yake tare da su shi ma ɗaya ne. Shi yasa muka ce abokin barawo barawo ne. Dan kana kai musu mai, kana kai musu abinci, kana kai musu magunguna, kuna ɗaukan likita kai a je a warkar da su. Ai ya nuna cewa kai ma ɗan ta'adda ne, don baka son a samu zaman lafiya. So muna roƙon mutane kada su da mutanen su ruɓe shi. Da waɗansu suna ganin suna samun kuɗi, in ka kai musu abinci kana samun fiye da wannan kuɗin jini ne. Kuma bancin abin da zai same ka a nan duniya, Allah kuma zai tambaye ka me yasa ka je ka zamu waɗannan mutanen da ke kashe mutane a banza. To muna roƙon mutane kada a yi hulɗa da su. Mutane da ke magana cewa wai ana kuskure, ya daɗe tun Tudun Wuri ban tsamma mun sake wani kuskure ba. An kuma Tudun Wuri ma, yanda muka yi bayani lokacin, ba wai kuskure bane, abin da ya kawai ya faru yadda ya faru. Amma wannan na Jili ba kuskure bane, mutane sun san me ya kai su wurin Jili. Wurin tun shekara 5 da 6 an kulle wurin, ba kasuwa. So abin da suke yi, sai su ɓoye su zo su da 'yan ta'adda a kawo musu abinci, nan suke samu. Kuma abin da ya sa abin da ke ci gaba kenan. Idan mutane suka hana musu kai musu abinci, mai da waɗannan abubuwan, wannan abun zai ƙare gaba ɗaya. So muna roƙon mutane kada kowa ya je ya hulɗa da su, domin idan an zo abin da ya sami mutane 'yan ta'adda, in kana tare da su to kai ma ɗayan su ne, sai kai kuka da kanka.
Wanne ƙwarin gwiwa za ka bai wa 'yan Najeriya waɗanda ba sa iya yin bacci da ido biyu, musamman a wannan yanayi da suke ciki, na tabbatar musu cewa suna cikin rayuwarsu za ta kasance cikin aminci?
Ina son tabbatar musu cewa Allah na tare da mu, kuma muna aikin mu tsakanin mu da Allah ne. Abin da duka muke so a samu zaman lafiya a Najeriya. Amma 'yan tsaro ma ba za su iya su kaɗai ba in mutane ba su ba su taimako ba. Mutane ya kamata su dinga duba, in sun ga abin da ke faruwa da bai kamata ba su gaya mana. In musu gaya mana, za mu ɗauki mataki. Muna iyakacin hulɗar mu, kuma shi shugaban ƙasa ya tabbatar zai samu mana kayan aiki, shi yasa ma muka zo nan mu gaskanta da juna, mu san juna, mu so juna, mu taimaki 'yan gwamnati, mu taimaki 'yan tsaro, za mu samu zaman lafiya.
Kwanakin baya.